Sabon tsarin sub na MTN, za ka samu ₦7,500 tare da ₦3,750 a kan kuɗi ₦1,500. Ya za ka yi hakan? Matakin farko, ana buƙatar layuka guda biyu. Ɗaya ya kasance Beta Talk, ɗayan kuma ya kasance MTN Biz Plus. Ta yaya ake komawa waɗannan tsarika? Yadda za ka koma shi ne, za ka danna *123#, sai ka kira, sai ka yi reply da tariff plan, daga nan sai ka zaɓi Beta Talk. Shi kuma Biz Plus ya ake komawa? Za ka danna *460*1#, sai ka danna, sai ka mai da shi tsarin Biz Plus. Mataki na biyu, za ka saka wa layinka na Beta Talk ɗin nan ₦1,500. Kuma ko da a wani za ka yi wa sub ɗin, za ka saka wa layinka ne naka na kanka na shi Beta Talk ɗin wannan ₦1,500 ɗin ta hanyar amfani da bankinka. Za ka iya sakawa ta hanyar amfani da MoMo in dai suna baka commission. Shi ma wannan wani ƙarin garaɓasa ce, ko kuma in ce wani ƙarin kuɗi ne da za ka samu. In ma akan naka za ka yi wa, ka saka ta hanyar MoMo agent ɗin, za ka samu wannan commission na MoMo ɗin. Kamar yadda kuka sani, in ka saka wa layin Beta Talk kuɗi, a kowace ₦100 suna ba da ₦250 bonus. To in ka saka ₦1,500, za su baka bonus na ₦3,750, wanda ko da a wani za ka yi wa sub ɗin nan, kai za ka samu wannan Beta Talk bonus ɗin tunda a layinka ka saka wannan kuɗin. Sai dai in ka tashi sakawa, kar ka sake ka yi amfani da AWOOF, ka saka airtime topit, normal irin kuɗin da za a gan shi a cikin account ɗin naka na Beta Talk ɗin. Mataki na uku, za ka je ka zuwa cikin Play Store domin ka ɗauko My MTN application. Ta cikinsa za ka bi kai wannan sub ɗin. Kana shiga, in kai login ɗinsa ka sa namban ka, za su tura ma OTP, sai ka shiga zuwa cikin application ɗin. Nan wajen gashi an ce maka bundle, ko in ce buying bundle, to sai ka taɓa wajen. Kana taɓawa zai nuna maka waje kamar haka. Kamar yadda na ce muku, za ku yi amfani da layuka biyu ne ku yi wannan sub ɗin. Kun ga yanzu kasancewan ka yi login da Beta Talk ne, kuma kuɗin da ka saka wannan 1,500 ɗin yana kan Beta Talk ɗinka, to ba dama ka yi wa kanka kenan. To sai ka taɓa buy for others ɗin nan, nan wajen da kuke gani. In a kanka za ka yi wa, ka sa lambar taka ta SIM 2 ɗin wanda yake Biz Plus ɗin. In ma a wani za ka yi wa, ka sa lambar tasa da take SIM 2 ɗinsa ko ma take ina ne, inda yana kan tsarin Biz Plus. To daga nan sai ka danna. Nan ƙasa da aka rubuta muku tariff ɗin nan, ga nan dai wajen kamar haka. To nan za ku taɓa. Kuna taɓawa ka zo ka taɓa nan wajen na wajen call ɗin nan da kuke gani. Zai shigo da kai waje kamar haka. Zaɓuɓɓukan suna da yawa. Ana iya yin sub ɗin na 1,500 su baka ₦7,500 na kira. Kuma wannan 7,500 ɗin a kowa kaiwa ko kuma a kanka kaiwa yana jimawa sosai, kamar yadda wannan sub ɗin da muka yi na MoMo na kwanakin baya, ko na ce na kwanan nan da ya wuce, yake jimawa. To daga nan sai ka zaɓa. In na 15 ɗin na 3000 ne ko na nawa ka zaɓa, ga adadin abin da za su baka suna rubuta ma a jiki. Duk tsarin da kaga kana so ka siya ɗin, sai ka danna wajen da aka ce maka buy now. Kana taɓawa zai shigo da kai waje kamar haka. A ƙasan nan gashi nan ya nuna maka wajen da za ka taɓa domin ya processing, ko in ce ya proceed ya wuce. To daga nan sai ka taɓa pay with airtime. To kana taɓawa za su ɗauki wannan 1,500 ɗin da ka saka wa layinka na Beta Talk ɗin. Shi kuma wancan wanda ka sa namban nashi za kamar wanda yake kan tsarin Biz Plus ɗin, za su tura masa wannan kuɗi ₦7,500 ɗin. To kaga ka samu ₦7,500 da kuma ₦3,750 a kan ₦1,500. In a wani ma za ka yi wa, kai dai za ka ke samun wannan 3,750 ɗin tunda a layinka kake saka wannan kuɗin. Yadda masu sub ɗin na ga suna yi, in a wani za ka yi wa, wasu na karɓan 1,700, wasu 1,800, suna ɗora riban 300 a kai ko 200. Kuma ga wannan bonus ɗin na Beta Talk da ka samu. To ƙarshen wannan bidiyon kenan. Ina fatan kowa ya fahimta kuma zai amfana da wannan bidiyon. In baka min subscribing a channel ɗina ba, ka danna subscribing. In kuma a kan TikTok kake kalla, kai following ɗina, sannan kai liking, inda tambaya sai kai comment.